مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك.
Sawa kin kyauta tana gare ki jinin baiwa, ba ta gajiya da duk zuwan mai kokawa. Asalin fitila a duniya kin haskawa, kin zo da zubin da ba misali na aunawa. Duk inda kike da matsayin ki kike tewa, ba kya datti, tsafta da wankin wankewa. Kamshin ki daban, fatar ki ta fi gaban cewa. Fitilar yanci a tun azal kike kin yantu, mai kyan da ganin take saka mana sambatu. Kwarai kyakkyawa ce da kyan nabi a jikin bintu. In ka ganta ƙwarai gwana ta tatu, a halittar ta da ɗaha ba bambancewa. Wannan yare ina faɗa da limanarki, ban furtawa sai kin matso na ji shauƙinki. Ni ne naki mai takama da natijarki, kin san sunan Nuri Salati bafadanki. Na da aikinsa kice a banki ya karbawa. Ni na yarda na Fatima aljanna ce, ruhin ƙauna gare ta shi ke nunawa. Ilahi gaban hikima Cikin baitukan Fatima
Ban gani ba.
Su ba ya na Fatima tsokar mujita ba sai yin ido ga annabi ba za na
Masha Allah.
Saboda lokaci ya bai fi minti 10 ba, kuma ragowar za mu miƙa abin magana ga Sharif Ibrahim. Daga jawabinsa sai mu miƙa wa mai girma shugaban mu'assasa ya jawabi ya isa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ni taya mu farin ciki zan yi a cikin ƙarƙashin wata aya guda ɗaya ita ce kuma ba shi ne cika bayani. Alhamdulillah, wannan abu da Allah ya ɗora mu a kai, ina tabbatar muku da cewa cikar imani ne kuma ƙarshen aiki na gari, domin akwai aya da take nuna haka. Allah subhanahu wa ta'ala cikin suratul Maryam aya ta 96 ya ce: Bismillahir rahmanir rahim, innal ladina amanu wa amilus salihati sayaj'alu lahum ar-rahmanu wudda. Allah ya faɗi wa'annan sifofi biyu cewa waɗanda suka yi imani da shi, wato a rayuwar ɗan adam babu abin da ya fi shiga cikin wannan sunan a ce Allah ya kira ka da mu'mini. Wanda suka yi imani kuma Allah ya ƙara da cewa suka yi aiki na gari, da ce sakamakon su zai sanya musu ƙauna. Ƙauna. Muhammad dan Hanafiya a ƙarƙashin wannan tafsirin wannan aya ya ce an tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, to ƙaunar wa za a sa musu? Allah sallallahu alaihi wasallama, ƙaunar Fatima wanda ya yi gidanta, ƙaunar su za a sa mata. Sai aka ashe duk inda ka ga wanda Allah ya sa masa ƙaunar Ahlul Baiti, ka kira shi mumini mai imani, ka kira shi wanda yake da aiki na gari. Ƙarƙashin wannan aya da Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa, sai aka ina ta murna wannan saka da Allah ya ba mu, Allah saka mu da alkhairi, Allah kuma ya nuna mana ziyara ta gaba. Sakamakon wannan ziyara na fatan Allah ya sauya kowa ya je ziyarci ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Yanzu sai jawabin godiya da za mu ji daga shugaban mu'assasa ta Imam Ahmad bin Abdulkarim Al-Maktoum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد حق قدره ومقداره العظيم، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. الحمد لله أولا وأخيرا، الحمد لله حمدا بنعمته تتم الصالحات. الحمد لله على كل حال، الحمد لله على كل حال، الحمد لله على أي حال، الحمد لله في كل وقت وحين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina miƙa godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana wannan idin, Idil Adha al-Mubarak, idin da yake ɗauke da abubuwa na rukunai na musulunci na aikin hajji, idin da Allah ya saukar da ni'ima ga babanmu Annabi Ibrahim ya yanta ɗan shi Zabihu Ismail, idin da musulmai suka samu wata istiƙama da take daga ƙara tauhidin al'umma ga baki ɗaya na duniya a wannan cikin ayyamun ashar. Da haka muna wa Allah subhanahu wa ta'ala bakance da wannan ayyamun ashar, wannan wata mai albarka na hajji, Allah ya ba mu albarka wannan wata a cikin shi. Kuma ina ƙara miƙa godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da shi Malam Idris Bardan Ma'aiki da kuma tawagar shi, waɗanda Allah ya riga ya ba su iko a kodayaushe suke ƙarfafa juna akan gudanar da wannan ziyarori masu albarka da ake a wannan unguwa. Ina ƙara mana fatan alkhairi da mu da su a kodayaushe. Allah ya ba mu ladan wannan fasake namu da muke gani, kuma Allah ya ba mu istiqama, Allah kuma ya ɗora mu akan hanya madaidaiciya, Allah kuma ya ƙara mana kusanci da ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Ina ƙara roƙon Allah, Allah ya sa wannan ziyara da Allah yake haɗa mai kasance ta zama ita ce rahoton mu da mu da ku duniya da lahira. Ina fatan Allah ya ba mu nisan kwana da lafiya, Allah kuma ya ba da lafiya da zaman lafiya. Allah ya ɗauke mana daga cikin fitintunu na ƙarshen zamani. Allah ya mana maganin masafu da suke yawa, iyayenmu da suka mutu ga baki ɗayanmu Allah ya musu rahama, waɗanda suka rage mana Allah ya ba mu albarka da arzikin zama da su. Allah ya ba mu ikon bin su, Allah ya ba mu ikon da'a gare su, Allah ya ba mu ikon kyautata ƴan uwanmu da musulmai baki ɗaya. Ina gani haka zan tsaya, ina fatan Allah ya mana taimako. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillah, zama ya zo ƙarshe, za mu yi addu'a. Saboda yanayin lokaci kuma ta zan ba ma Mahiru sai ya rufe mana da addu'a insha Allah.
Sallu ala rasulillah. Wanda suka kawo wannan ziyara, Allah ya saka musu alkhairi. Allah kuma ya ƙara ƙarfafa su, ya ƙara musu jagoranci. Allah ya taimaka, Allah ya sa da ana albarka manzo Allah. Kuma ka sa annabi yana yin farin ciki da wannan ziyara da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma ainihin girma Galadima jagoran mu'assasa, Allah ya ƙara mishi lafiya, Allah ya ƙara mishi tare, ya ƙara mishi ɗaukaka da saboda Rasulullah. Allah kuma ya tsare shi, ya kare shi, ya kiyaye shi, ya amintar da shi a duk inda yake, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan mu'assasa Allah ya ƙara ƙarfafa ta, Allah ya ƙara mata jagoranci. Dukkan mu da muke nan da bukatun mu na alkhairi Allah ka biya mana, abin da ya dame mu Allah ka yi mana magani. Musamman Najeriya, Allah ka zauna da mu lafiya, garin mu Kano Allah ka ƙara mishi zaman lafiya. Tuntunu da muke ji gurare Allah ka yaye musu, mu kuma Allah ka amintar da mu, ka tsare mu, ka kare mu. Zahi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu taqarrabna bika ila rabbika ya Rasulullah, wa sallallahu bi jahika fa inna jahika inda Allah azim. Ilahi bi fatima wa aliha biha wa biha bi hajatana.
Da ka faɗi wannan sai ka daɗa dawo min da abin da ya kamata dama mu maka addu'a
Na'am.
Ta area tamu tana fama da fitintunu masu yawa.
Na'am.
Kuma wani lokacin junansu ma sun Za ka ga ɗan kwanakin nan ma har kisan kai suke.
Na'am.
Ba dare ba rana. Ana cikin rayuwa.
Na'am.
Muna roƙon Allah ya shirya su.
To Allah shirya su, Allah shirya su, Allah ka yaye su, shi ɗan da ke tasarrufi da su Allah musu maganin su. Allah mu kuma ka aminta da mu, ka tsare imanin barkar Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم أنزل علينا سكينتك على رسولك والمؤمنين، وألزمنا كلمة التقوى كما ألزمتهم. اللهم إنا نسألك العافية أجمعها وأدناها، ومن المغفرة أوسعها وأعظمها، ومن العلم أعلاه وأنفعه، ومن الرزق أهناه وأكرمه، ومن العيش أرضاه وأعز به، ومن الدنيا ما يقربنا منك، ومن الآخرة يصيبنا دوام النظر إليك، ومن الشرك ما نصرف به زوال المزيد منك. وآمنا بعفوك وفضلك في محيانا ومماتنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم يسر أمورنا وفرج همومنا.
واكشف همومنا وآتنا خير الدنيا والآخرة. اللهم وفقنا لما تحب وترضى وخذ بناصيتنا للبر والتقوى. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. واغفر لنا ولوالدينا وإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Mun gode, mun gode Sidi, Allah ƙara muku lafiya. Saka da alkhairi.